Nazarta TV. Kundin littattafan Hausa, ku kasance da mu.
Kishi da Aljana kashi na 20.
Suna fita mama ta mai da hankalinta ga Abi da ke zaune yana ɗan nazarin abubuwa ta ce, "Amma malam, lafiya na ka dawo da Zainab gida?" Hular kanshi ya cire ya ajiye a gefe tukun. Ya ce, "Gidan ba zai zaunin musu ba sam. Tsohon gida ne da sun riga da sun samu matsuguni a cikinsa. Sanda za ta shiga mu kuma ba mu yi tunanin aje a kore su ba. Shi yasa har yanzu ba mu samu mafita ba akan matsala." Shiru mama ta yi tana sauraron Abi. Can ya ɗora da, "Shi yasa na kira baban shi ya zo ya tafi da shi. Dole zan sa a yi saukar Alƙur'ani a gidan, sannan shi ma ya kamata a yi mishi ruƙiya sosan gaske. Dan abin ya wuce gona da iri." Jiki a sanye mama ta ce, "Allah ya sa mu ji alkhairi dai. Allah kuma ya kawo mana ƙarshen abubuwan nan." Da amin Abi ya amsa yana sake gida. 3 saura na dare Abdul ya farka daga nauyin baccin da yake. A hankali ya fara buɗe idon shi tare da kai hannu yana shafa gefen shi. Jin bai ji ta inda ya saba jin ta ba, ya ƙara shi buɗe idon shi da sauri yana tashi zaune. Wage-wage ya fara yi, nan ya tabbatar da ba a ɗakin su yake ba, a ɗakin Abba yake. A hankali ya sako daga kan gadon, daidai nan Abba ya turo ƙofar ɗakin shi ya shigo. A sanye Abba ya ce, "Ka tashi?" Bai jira cewar shi ba ya ce, "Ka je ka gabatar da sallolin da suka wuce ka. Yanzu 3 da wani abu na dare." Da sauri Abdul ya ɗago kan shi ya kalli Abba, jin ya ce 3 na dare yanzu ya ce, "Abba, ina Zainab to?" Kai tsaye Abba ya ce, "Tana gidan iyayenta." Dum. Haka gaban Abdul ya bada sound a tsorace ya ce, "Ta ce ba za ta iya zama da ni ba ko Abba?" Dafa kafaɗar shi Abba ya yi sannan ya ce, "Bata ce haka ba, muna so a samar muku mafita ne kafin ku koma gidanku insha Allah." Mararece fuska ya sake yi ya ce, "Amma me yasa bata taho nan gidan ba, ta tafi can gidan?" Sosai Abba ya kalle shi ya ce, "Yanzu ba lokacin wannan maganar ba ce, ka je ka rama sallolinka sannan ka zo ko ti ne ka sha sai ka koma." Ba musu ya juya ya shiga toilet ɗin ɗakin. Ya ɗan jima sosai a ciki har Abba ya fara tunanin ko lafiya, sai gashi ya fito jikin shi da alamun wanka yayi. A nan ya kabbara sallar shi, duk ya ramo su kafin ya zarce da nafiloli. Sosai yake kai ma Ubangiji kukan shi, damuwar shi da kuma ɗorewar zama na har abada da matar shi kuma farin cikin shi. Daga ƙarshe ya roƙar ma amman shi gafara sannan ya roƙan ma kanshi kyakkyawan ƙarshe. Tunda ya idar da sallar nan yake jin wata nutsuwa da sanyi na ratsa shi har wani limshe ido yake. Matsawa gefen kujera ya yi shiru yana tunanin ya Zainab take a wannan daren. Can idanun shi suka sauka ga Alƙur'ani mai girma da aka aje gefen gadon Abba. Abin da ya jima jimawan gaske bai ɗauka ba kenan, kamar wanda ake fisgar hannun shi zuwa ga Alƙur'ani. A hankali ya ɗauko shi ya dawo kan dardumar da ya yi sallah ya zauna. Kamar wasa ya buɗe shafin farko sai gashi ya fara karatu cikin sauti mai daɗin sauraro. Abba kanshi da ɗumbin mamaki yake kallon abin da ya jima bai gani ba, dan bai jin Abdul na da Alƙur'ani wanda zai bugi ƙirji ya ce yana ɗaukan shi ya karanta. Shi kanshi Abdul ɗin da wani irin mamaki yake karatu, dan ba zai manta ba tun a da in ya ɗauki Alƙur'ani da niyyar karatu to tabbas bacci ne zai ɗauke shi, ko kuma gaba ɗaya ya daina gane abin rubutun ciki, ko kuma ya rinƙa jin kanshi na juyawa har sai ya aje shi tukun yake samun sauƙin abin. Tun yana kwatantawa har ya zo ya haƙura gaba ɗaya, amma yau wai shi ne ke karatu. Kafin ma ya yi nisa a karatun kuka ya ci ƙarfin shi. Shi kan shi Abban yana gefe yana sharar nashi ƙwallon. Jin sautin kukan Abdul ɗin ne ya ƙara shekaryar ma da Abba zuciya. Suka haɗu suka yi ta yi. Ba wani mai lallashin wani a cikinsu. Duk abin da kuka ga maza na zubar mishi da hawaye to tabbas ba kaɗan ba ne wannan abu. Allah ka sa mu dace. Har sai da aka kira sallah tukun Abdul ya dakata. Rakata da fijir suka yi sannan suka wuce masallaci a tare. Ta ɓangaren gidan Abi kuwa washe gari da safe wajajen 10 na safe. Yana zaune a ɗakin shi yasa mama ta yi mishi kiran Zainab. Zainab na can suna kwasar ta da iya mama ta kira ta. Da sallama ta shiga ɗakin, zaune ta iske Abi ya aje manya-manyan jarkoki a gaban shi. Ga ɗakin ya baɗe da ƙamshin magunguna kala-kala. A zuciyarta ta ce cap, ka ce abin na yi ne ni jikar iya. Zama ta kusa da shi tana jiran ta ji ta ina za a fara. Kallonta Abi ya ce, "Na san kin yi ƙoƙari na dakiya da nuna jarumta, yanzu ma ina son ki ninka akan na da Zainab." Janyo galan ɗin gefen shi ya ce, "Ki je da wannan ɗakin ki daga yau zuwa jibi ina so ki karance waɗannan surorin tas." Ya miƙa mata takarda da ya rubuta sunan surorin. Hannu biyu ta saka ta karɓa dubawa ta hawi. Sai da ta gama dubawa sannan ta ɗaga kai ta ce, "Ai zan iya gama su zuwa dare Abi." Ta ƙara shi magana tana ɗagawa mama gira. Dariya mama ta yi ta ce, "Kin maida ni kakarki wallahi." Abi ma dariya yi dan sarai ya ga lokacin da ta ɗaga girar. Gyaɗa kai yayi ya ce, "Autana bata ƙyale kowa ba. Ni da na samar miki ɗan lokaci ne da za ki yi ki huta. Sannan ki yi tsokanar ki sai ki ci gaba daga baya." Dariya sosai Zainab ta yi sannan ta ce, Ba su da yawa ai Abi, zan iya yanzun nan zan je iya ta taya ni. Da uwa Abi ya yi mata, shi ma yana dariya. Da kanta ta ɗauki ɗan madaidaicin galan ɗin ta fito a ɗaki. A gefen iya ta aje galan ɗin sannan ta kwanta. Kallon galan ɗin iya ta yi ta ce, "Me wannan Zainabu?" Idan Zainab a rufe ta ce, "Ruwa ne da Zamzam a ciki." Iya na jin haka ta yi muƙut da bakinta. Ba yau ta fara ganin wannan ba, ta san me ake da shi. Jin ta yi shiru ya sa Zainab buɗe idonta ta ce, "Iyata, za ki taya ni yin tofin a ciki ko?" Ba in ba in iya ta ja ɗan kwalinta ta ɗaura ta miƙe tsaf daga kusa da ita ta yi hanyar fita. Sai da ta kusa ficewa ta waigo ta ce, "Ai insha Allahu na gama shiga lukutar masifa ta dalilin ke da ɗayan jinsin naku. In ma kiranye zaki yi, ni dai bana wajen, ballantana na ga abin da zai hana min rantsawa." Murmushi kawai Zainab ta yi, ita gaba ɗaya so take ta sanya Abdul yake. Shin ya ma tashi daga wannan baccin ko kuwa har yanzu bata ga dama ta rabu da shi ba? Ta yi tsaki ya fi cikin ɗakin nan. Kujera dama iya ta saka daga ɗan gaban ɗakin ta zauna. Duk tsakin da Zainab ke yi tana jin ta. Da dai ta da ji ne ta ɗaga labulen ta ce, "Na ga tsaka ƙarshen tsaki." Banza Zainab ta yi mata, bata ce mata uffan ba. Jin shirin Zainab ya yi yawa ya sa iya tashi kamar wacce aka tsikara ta koma cikin ɗaki. Zama ta yi a kusa da ita ta dafa ta, murya ƙasa-ƙasa iya ta ce, "Me ke damun ki ne wai? Ko dai hasashe na ya tabbata ne?" Tashi Zainab ta yi tana kallon iya ta ce, "Hasashen me iya?" Taɓe baki iya ta yi ta ce, "Saki mana." Kwashewa da dariya Zainab ta yi ta ce, "Lallai iya so kike ashe na koma ƙaramar bazawara ko? To albishirinki." Baki a washe iya ta ce, "Gora fari kal Zainabu na," har da gyara zama. Sai da Zainab ta sakalo hannunta a kafaɗar iya sannan ta ce, "Sunan wannan auren namu mutuka raba iyata." Ture ta ta yi daga jikinta sannan ta sake cewa, "To uban me ya dawo da ke in ba sakin ki yayi ba? Ni ban taɓa ganin inda ake aure irin naku ba. Aure ko wata bai yi ba a ce har an fara zuwa gida kwana. To wallahi Allah ya tsayar a iyakacin kanku." Ƙara matsawa Zainab ta yi, ita ma ta yi ƙasa da murya kamar yadda iya kan yi in za ta yi magana ta ce, "Tsaya in baki labarin abin da ya sa na dawo gida." Gyara zama iya ta yi, a duniya iya na son labari. Tun kafin Zainab ta fara bata labarin dariya ke cinta, haka nan ta daure ta ce, Ta bakin ki iya, ni ma jiyan nan na ga lokutar masifa da kike yawan faɗa." Tsaf Zainab ta bata labarin macijiya mai sauya siffofi da suka gani jiya. Ai kafin Zainab ta kai ƙarshe iya ta jiƙe sharkaf da zufa, babu abin da baya tsuma a jikinta. Murya na rawa ta ce, "Kin ga wannan narkekiyar masifar har kika dawo gidan nan da rayuwarki Zainabu? To wallahi inda ni nayi wannan gaman da yau na taras da ajalina." Dariya Zainab ke ta kwasa tana kallon yadda iya ke sharce zufa. Can iya ta miƙe ta ce, "Tuna min addu'ar shiga bayan gidan nan, dan dole in je in sauke wannan abin da ciki na ya dura." Ganin za ta ɓata mata lokaci da dariyarta yasa ta yi gaba da sauri ta shige baya. Tun kafin azahar Abi ya tura alarammomin da ya yarda da su zuwa gidan Abdul. Nan suka kwana, saukar Alƙur'ani sun yi ta daga jiya zuwa yau ya fi sau 5. Kuma Abi ya ce su 10 yake son a sauke Alƙur'ani. Daga nan gidan Abi ake musu girki mai rai da lafiya a kai musu. Sannan magungunan da Abi ya haɗa da kanshi. Shi da kanshi ya kwashe su a cikin mota ya je har gida, sannan ya yi ma Abba bayanin yadda zai yi amfani da su na kwana 3, kuma ko da wasa kar ya fita waje. Sannan galan ɗin da Zainab ta yi mata tofi a ciki bayan ta gama, Abi ya karɓa ya zuba wasu turaruka a ciki sannan ya rufe. Shi kuma ya ce ya rinƙa wanka da shi amma ba a toilet ba, ya rinƙa shimfiɗa towel sai ya hau kai ruwan ya rinƙa zuba akan towel ɗin. Sosai Abi ya jaddada ma Abba da shi kanshi Abdul ɗin banda fita ko ina. Duk sun ji, sai dai Abdul ne da ke ta kame kamen son ya tambayi ya Zainab take. Sarai Abi ya gane amma ya basar ya yi musu sallama sannan ya tafi. A daren ranar Abdul ya kasa jure rashin ganin Zainab, shi kawai so yake ya ji ya take, a wani hali take a ciki. Shi inda da waya damuwar shi ba za ta kai hakan ba. Yana zaune bayan ya gama wankan magani wata dabara ta faɗo mishi. Fitowa ya yi ya iske su Amal zaune suna kallon su. Kusa da Amal ya zauna ya ce, "A ramin wayarki." Ba musu ta ɗauko ta miƙa mishi ya amsa ya juya ya koma falon Abba. Namban Muslim ya saka ya kira. Kira bi Muslim ya ɗaga. "Gai, kana lafiya?" Ihu Muslim ya buga ya ce, "Ango, halan ka canza namba ne. Jiya na so kawo maka ziyara wallahi amma wayarka a kashe." Murmushi Abdul yayi ya ce, "Ƙarya da ciwo." Dariya suka yi gaba ɗayansu. Can Abdul ya ce, "Kira ni katin wannan wayar zai ƙare." Kafin ma ya rufe baki ya ƙare, saƙon kaɗan kiran Muslim ya shigo. Kai tsaye Abdul ya ce, "In baka komai don Allah waya nake so ka ɗan je ka siyo min, sai ka kawo min nan gidanmu." Da mamaki Muslim ya ce, "Waya kuma?" "Eh, guda biyu iri ɗaya zaka siyo. Irin Samsung ɗin nan da ka so ka raba ni da ita, please." Da mamaki Muslim ya ce, "Ta kafa goro.
Ƙosawa da maganar Abdul yayi ya ce, "Kai dai ka siyo ka kawo min dan Allah, sannan ka ɗan tura min kati ta wannan layin, sai ka turo min lambar Abubakar Hamza." Da to Muslim ya amsa, dama ya shirya zuwa wajen Zuwairiya ne. Thank God bai ce mata yana zuwa ba dama. Namba ya fara tura mishi kafin daga baya turo katin. Abdul na ganin katin ya danna ma yaya Abubakar kira. Bata wani jima tana ringin ba ya ɗaga. Dariya ya Abubakar ya ce, "Haba, ka wuce haka a wajena ai, sai ka ji ni." Godiya Abdul yana jin wani irin farin ciki na ratsa shi. Yana aje wayar yayi maza ya tashi ya saka kaya, sannan yayi wanka da turaruka masu ƙamshi, nashi da na Abba duk ya haɗa yayi wanka da su. Sai kallon fuskar shi yake a madubi yana zuba murmushi kamar wani sakarai. Sai da ya gama shiryawa tsaf tukun ya fito falo inda ahalin gidan ke zaune, ya miƙa ma Amal wayarta. Kallon shi Ummi ta yi da ɗan murmushi a fuskarta ta ce, "Wannan murna fa Abdul, kamar wanda aka yi ma albishir da wani abu." Shi ma murmushin yayi ya ce, "Ba komai Ummi." Direct bayan ya fito daga gidan su Yaya Abida gidan su yayo. Sai da ya Abubakar ya fara gaya wa Abi kafin ya samu Zainab da ke kwance tana tunanin Abdul ɗinta. Ya ce, "Zo mu je ki raka ni Zainab." Jiki a sanye Zainab ta tashi ta fito ta ce, "Gani." Murya ƙasa ƙasa ya ce, "Ki je ki gyara fuskar ki, wajen Abdul za mu je." Zaro idanu waje Zainab ta yi ta ce, "Abi ba zai yi faɗa ba, ke dai ki je ki shirya. Na gaya mishi." Yana gama faɗa ya juya ya fice. Tun safe dama mama ba ta nan, ta je gidansu an yi rasuwa, daga Iya sai Zainab a gidan. Iya na ta lazimi ta ga Zainab na shafa foda bayan ta canja kaya. Kallanta ta yi ta ce, "Ina za ki je kike canza kaya Zainab?" Shiru Zainab ta yi, ta san sarai Iya za ta iya mata terere bata shirya ba. Can dabara ta faɗo mata ce, "Zan biya ya Abubakar zuwa gaishe da yaya Abida ne." Zurub Iya ta miƙe tana gyara hijabinta ta ce, "Ni ma tun da bala'in nan ya afka mana ban je na duba ta ba. Bairuwa Allah ta sha jibgar samudawan aljanu. Mu je a samu ladan da ni." Ɓata rai Zainab ta yi ta ce, "Dan Allah ki zaman ki Iya, kin ga gidan zai zama ba kowa fa." Suna a haka Abi ya shigo, ɗaga labulen yayi ya ce, "Yana ta jiran ki fa a waje auta." Ƙasa ta yi da kanta tana wasa da yatsunta, kallon Abi Iya ta yi ta ce, "Tana min baƙin cikin samun ladan duba mara lafiya ne. Na ce wai zan bi su, shine ta ce in zauna in yi gadin gida. Don kuturin raini ko ma ba wannan ba, ai zan so in sha iskar waje nima." Kallon Zainab Abi yayi ya ce, "Ku je tare mana, ai ba laifi." To kawai Zainab ta ce ta yi gaba. Iya ta bi ta a baya har da aukin faɗin, "Sai mun dawo." Ko da yaya Abubakar ya ga sun fito tare da Iya bai ce komai ba. Suna shiga ya ja mota suka tafi, ba wanda ke magana a cikinsu har suka ƙarasa gidan, dama ba wani nisa ba ne da su. Iya na ganin an tsaya ta ce, "Nan suka dawo kuma?" Yaya Abubakar bai ji ta ba, hankalin shi na ga waya da suke da mama akan ya je ya ɗauko ta. Zainab ce kawai ta ji abin da ta ce kuma ta amsa mata eh. Suna sauka yaya Abubakar ya juya bayan ya ce musu su shiga zai je ya dawo. Yana ajiye wayar mama, layin da Abdul ya kira shi ya danna ma kira ya ce, "Ga su nan a waje, zan je ne in dawo." Da sauri Abdul ya fito falo ya ce, "Amal, leƙa ki shigo da baƙi." Da sauri Ummi ta kalli Amal da har ta miƙe tana gyara gyalanta. Ko me ta tuno oho, ta juya ta mai da hankalinta ga TV. Su Zainab na a tsaye Amal ta buɗe ƙofa, tana ganin Zainab ta fasa ihu da ƙarfi ta rungume ta. Rungume juna suka suna murna. Sororo Iya ta tsaya tana kallon Amal. A ranta ta ce, "Kai, ido na ne ba ita bace." Sakin Zainab ta yi ta je ta rungume Iya, ita ma tana mata sanne da zuwa. Iya sai faman aikin yaƙe take dan gani take idanta kamar ba daidai yake ba. Amal ce ta yi musu jagora har cikin falon. Da fara'a sosai Ummi ta tarbe su. Kankace mai an cika musu gabansu da kayan ciye-ciye da ruwa. Zama Ummi ta yi suka gaisa da Iya. Ɗan rusuna Zainab ta ita ma ta gaishe ta tana tambayar mai jiki. Ummi ta ce, "Ai ya ji sauƙi sosai wallahi, yanzu ya bar nan." Kiran Amal ta yi ta ce, "Shigar da ita wajen shi." A ɗan kunyace Zainab ta tashi ta bi bayan Amal zuwa falon Abba. Sakato Iya ta yi tana kallon kowa dan sun saka ta a duhu ita kam. Abdul na ciki ya kasa zaune ya kasa tsaye. Suna shiga lungun da zai sada ka da falon Abba, Amal ta tsaya ta ce, "Ki shiga Anti Zee yana ciki." Murmushi Zainab ta yi ma Amal sannan ta ƙarasa shiga falon bakinta ɗauke da sallama. Tana saka ƙafarta a falon Abdul na tarbarta har ya so ya ɗan tsorata ta. Cike da farin ciki Abdul ya rungume ta a ƙirjinsa yana sauke wata ajiyar zuciya mai sanyi, murya ƙasa-ƙasa ya ce, "I miss you wife." Murmushi ta yi ita ma tana ƙara lafewa a jikin shi. Sun daɗe sosai a tsaye rungume da juna kafin daga baya su zauna akan kujera ɗaya, jikinsu na gugar na juna. Duk sun kasa ce ma juna komai sai faman zuba murmushi suke. Bayan shigewar Zainab ne Ummi ta kalli Iya ta ce, "Bismillah mama, baki sha ruwa ba." Amal ce ta zauna kusa da Iya ta janyo kofi ta tsiyaya mata lemu sannan ta miƙa mata. Cike da shakkun inda take ta amsa ta fara sha a hankali, ita ma tana tsira ma TV idanu kamar yadda ta kowa ya yi.
Lale marhaban, abin nema ya samu.
Domin ku muke yi masoyan.
Nazarta TV tana yi muku fatan alkhairi.
Muna ƙara miƙa godiyarmu a gare ku baki ɗaya wajen ba mu lokaci da kuma sauraron ƙayataccen littafinmu, wato Kishi da Aljana.
Ina ma'abota karatun littattafai.
Bayan haka, muna mai gabatar muku da sabon littafinmu, wato Makirci.
Littafin Makirci littafi ne da ya samu aiki a cikin nutsuwa daga shahararriyar marubuciyar nan taku Mrs. Suleiman Zainab Falalu.
Littafi ne mai ɗauke da abubuwan ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi. Zai zo muku ne nan ba da daɗewa ba.
Maza ku garzaya ku yi sacin
kan YouTube channel ɗinmu, ɗinmu, ku rubuta Nazarta TV.
Ku yi mana subscribe, sannan ku yi mana share da like. Za mu ci gaba da kawo muku ƙayatattun littattafai masu ma'ana waɗanda za su faɗakar da ku kuma su nishaɗantar da ku. Ga masu so su ba mu shawara ko kuma ƙorafi, ƙofar mu a buɗe take. Za ku iya tuntuɓar mu ta nambar WhatsApp ɗinmu kamar haka.
07089816450.